Fahimta ta ko? Da haka suna kiransu as-sunanul adiyya. Sunna ta al'ada babu laifi a yi aiki da ita in bata ci karo da sunna shari'iyya ba. Ka ɗauki misali, a wannan masallaci na in za a ɗaura aure akan kawo goro? Akan kawo goro? Akwai ayar goro? Ayar ladina amanu atu goro? Ai babu wannan ayar. To amma kuma kar ka ce da mu laifi ne, a sunna mu ce, al'adar mu ce, kuma al'adatu muhakkamatu, ko ku gane ba? To wannan shine sunna. A al'adar mu in ka zo ɗaurin aure sai a ce wan uba ka je ka wakilci ango, ai saboda zumunta ce, ana kiranta sunna adiya. Duk ba ita muke magana kai. Sunna ta uku ita ce ƙarshen maganar mu, as-sunnan nabawiyya, sunnar Annabi Muhammad. Yawwa, to an zo wurin. Wannan muku shimfiɗa ne don ku kiyaye. Sunna ita ce kullu ma uthira wa ukhidha wa fuhima عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو صفة خلقية أو خلقية، سواء كانت قبل البعثة أو بعد البعثة، لأن النبي صلى Wannan shine mafi gamewar tarifin sunna gun malamai. Idan ka ce sunna, ku ji da kyau, duk abin da aka hango, aka fahimto, aka karanto, aka ɗauko, aka gano daga Annabi Muhammad sallallahu, magana ce sunna kauliya, ko aiki ne sunna fi'iliya, ko ya ga an yi bai hana ba sunna takririya. Wannan ita ce sunna. Duk ɗaya ne kafin a bashi annabci ko bayan ka, domin Allah ya riga ya kare abin shi tun kafin ya zamanto an aiko shi zuwa ga duniya. Iyaye na masu girma, kuna fahimtar magana ta? Kuna fahimta? In na ɗan yi zariya zan tsaya in yi tambaya. Don Allah ku kiyaye. Dan makasudin wannan shine ba ka zo ai an yi karatu, wallahi na manci mai aka faɗa. Wannan ba shi ba ne makasudin. Dan ke ma ki iyar ballighu anni walau aya. To bayan mun ji wannan ta'arifi, to sunna kenan. To tunda yake haka ne kuwa, a taƙaice sai mu ji zuwa ga kundin muhadarar. To yaya matsayin sunna a musulunci? Ko kuwa idan kika ce matsayi, ah, yau ai mu Hausawa ne, me matsayin uba ga ɗa? Kai ba ka sani ai. Wabil walidaini ihsana. Me matsayin miji ga matar shi, mata ga miji? Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kaga matsayin kenan. To me matsayin sunna? Sunna tana da matsayi a Ƙur'ani a gaba kamar guda uku ko huɗu. Ku ji da kyau. Sunna ita ce ashariha al-mufassira al-muwaddiha likitabillah. Ita ce ke fassara Ƙur'ani. Kuna fahimta ta? Yanzu malamai ba muna tafsiri na Ramadan a wannan masallacin ba? To abin da malamai ke gaya mana ai sharhi ne, dole mu ɗauko daga bayanin su. To ita sunnar Annabi Muhammad ita ce ke bayyana Ƙur'ani. Duk wanda ya ce ba shi ba ita, to Ƙur'ani ma ba shi ba shi. Ku kalli Hausa ta, ba shi ba shi. Shi ɗin farko wa kenan? Ku sake ji. Duk wanda ya ce ba zai bi sunna ba, to ba shi ba shi. Shi ɗin farko, shi wannan mutumin, shi na biyu ƙur'anin, sun yi baran-baran ke. Kuna fahimta ta? Domin Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 16, aya mai lamba 40, ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Haka Allah ya faɗa. Suratul Nahl, wa anzalna ilayka, ku ji da kyau, mun saukar gare ka, dan girman Allah ku gani wannan kaɗin wa ake nufi? Abadan. Wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da azzikra. Me azzikra nan? A'a, Allah ya ce Qur'ani ne? To bari muku tsallan baɗake, ku tambayi masu surutun Qur'ani zalla da ya ce wa anzalna ilayka dhikra, yaya sai mun ce menene zikra? Ku faɗa. He, Qur'ani yake nufi. Ina Allah ya ce Qur'ani? Nan dai bai ce Qur'ani ba.
Ko kuma kun ce ba ruwanku da ainihin hadisi, sai ku to ku gaya mana anan Qur'ani ne Allah yake nufi? Jahilai ne batattu mana. Za mu jefa tambayoyi da yawa, ku riƙe. Ba muna faɗa don muna jin daɗi haka ba, dole mu ji daɗi wajen bayyana gaskiya, saboda ƙarya a yi mata tiɓirɓir a ganta ƙarara. Ƙarya ƙarya ce, gaskiya gaskiya ce. Ya rage naka. Wa qul haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Araftunna afahimtunna wa adraktunna. To ina na tsaya? Ai na ce da ku sunna tana da alaka da Qur'ani a matsayi nawa? Hudu, uku zuwa huɗu. Don wannan ne zai ƙara fito maka, okay, ashe ga matsayin sunna a musulunci. Nace da ku na farko me sunna ita ce mai sharhi, mai fassara Qur'ani har na ba da aya. Wace aya? Ni fa haka nake fa, sai kun bani lambar aya. Ku bani lambar sura da lambar aya, ku haddace hadda aya. Na'am, wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan maka da azzikr Qur'ani. Me yasa Qur'ani shine zikir? Sai ka je sura mai lamba 15 aya ta 9, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu. To ashe zikr anan Qur'ani ake nufi, saboda Qur'ani sashi na fassara sashi. Saboda Allah ce mun sauka maka da Qur'ani dan kai bayani. Yawwa, to tambayar tsakaninmu da Allah, annabi yayi bayani? Ku ba da amsa. Yayi bayani? Kun tabbata? A ai ba ma shakka. Wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Dan yace ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wala sak min an-nas, cikin sura ta 5 kenan annabi ya bayani. Sabai suka ce wallahi hatta tsuntsuwa mai fiffikawa a samaniya, in akwai ilimi game da ita, annabi sai da ya gaya mana. Ya salam. To ashe aikin sunna na farko bayyana Qur'ani. Ga misali a cikin sura ainihin ta 5 aya mai lamba 82, Allah ta'ala yana cewa me? Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su rikirkita imaninsu da zalunci ba, waɗannan suke da natsuwa. To sai sabai suka ce ya Rasulullah, wai zalunci ai ko mun yi. Sai ce ba wannan zaluncin Allah ke nufi ba. Kaga suna ce ta musu bayani ko ta musu sharhi. Su sun fahimci zalunci kamar mu'amala a kasuwanci tsakanin ka, suka ce in dai wannan ne to mun shiga hukunci, ba shine Allah ke nufi ba. Sai annabi ya ɗauke su daga fahimtar wannan aya ta 82 ya kai su aya mai lamba 13 a cikin sura mai lamba 31, suratul Luqman, inda Allah ce mai ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. To ku duba ko, ya ɗana karkai shirka. To kaga nan sahabbai kenan ba, ƴan makarantar gaban manzon Allah, ba su fahimci Qur'ani ba sai da suna ce bayani. Kai a wannan zamani da ba kowa ba, ai ba kai makanka adalci ba. Ka ce ai ba ruwanmu da magana annabi. Ko kun san cikin su akwai wanda suka ce a'udhu billah, shi fa annabi kawai kawai dan kawo wasiƙa ne kawai ya kawo, ba ruwan shi da ya wata magana. Kafirai ne fa, ba ne faɗa, malamai suka bada fatawa a kansu. Zan gaya muku asalin wanda ya fara ma kawo wannan inkarin tun a 1860 wani abu a India, kamar yadda mai Aunul Ma'bud Shamsul Haq Abadi ya faɗa. Magana muke ta ilimi, ba ta kada ƙwaƙwalwa ba, ɗanya ɗanyar ƙwaƙwalwa. Shi yasa wannan ba ƙaramin karatu ba ne. Ko ba ma son mu gaya muku abin da ya zarce kila tunaninku. Ko manya ne, kuna da ilimi, ƙwaƙwalwa tana iya isti'abi na abin da aka faɗa. Kawai dai Allah ya datar da mu. Kuna fahimta ta? Na biyu, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce me? وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروه. Can cikin Bakara na taƙaita ayar ne wajen aya 186 da abin huɗu biyar zuwa shida. Allah ya ce ku ci, masu azumi, ku ci gaba da cin abincinku, ku sha har sai farin zare, ku ji da kyau, ya bayyana daga bakin zare.
Wani sahabi mai suna Adi ibn Hatim sai ce, to, farin zare, bakin zare, ba ƙur'ani ba ne? Sai ya taho da kwanon abincin shi na sahur. Kun san me yi? Sai ya samo zare fari ko igiya fara da igiya baka, sai danne su da filo, sai ci, ya ci, sai ya ce, ok, farin zare mai bayyana wata gaba. Ya ci gaba da cin abinci. Ba haka ake nufi ba. Bai daina cin abinci ba fa, sai da gari ya waye katau ya ce, eh, ga fari ga baki. Wannan ba sahabi ba ne? Allah bai da shi ba, amma bai fahimci Qur'ani ba. Sai annabi ce, kai, ba haka ake nufi ba. Ai farin zare ana nufin hasken alfijir, bakin dare duhun dare. To dan Allah, ya kai mai ƙaryan Qur'ani zalla, ka kai sahabbai ne? Ko da sabon ma kuna raina su? To bai fahimci ainihin ayar ba fa, sai da Annabi Muhammad ya bayani ƙarƙashin dai wa anzalna ilayka dhikra, ko ba haka ba? Sura ta 16 aya 40 da nawa kenan, huɗu. Waɗannan su ishe mu gaba ta farko ta alaƙar Ƙur'ani da sunna, sunna da Ƙur'ani. Don haka ne babban malami al'imam, tuna min sunan shi, Abdurrahman al-Auza'i, limamin mutanen Siriya, yake cewa, ku ji mai ce, ya ce al-Qur'anu ahwaju ila sunna min as-sunna ila al-Qur'an. Beautiful statement. Don Allah ku faɗa: Al-Qur'anu ahwaju, ahwaju ila sunna min al-Qur'an ila sunna. Yace ai Qur'ani yafi bukatuwar sunna sama da buƙatar sunna zuwa Qur'ani. Kun gane wannan hausar kuwa? Wanda ta gane, dan Allah ta daga hannu. Zama mai ta ya ce Qur'ani yafi bukatuwar sunna sama da bukatuwar sunna zuwa Qur'ani. Kun fahimci hausar? Ya salam. To sai Imamu Shafi'i sai warawara shi kaga daga ba sai ce li'anna sunnata taqdi al-Qur'an, saboda suna ita ce alƙalin Qur'ani. Ko ba ku ba ne ba ne? Magana a dunkule da magana warawara mai fassara dunkulalla, wacce ta fi buƙatar wata? Mai warwata. To shine Qur'ani ya ba mu ijmali, annabi ya bayani, saboda shine Allah ya ba shi lasisin bayyana Qur'ani. Waccan dai aya wa anzalna ilayka dhikra litubayyana, kuma wallahi ya bayani alayhi salatu wassalam. Kun gane ko? Kun gane? To da kaga wannan ita ce gaba ta farko ke. Sunna tana fassara Qur'ani, ita ce alƙali. Shi yasa ko lokacin tafsiranmu muna da at-tafsir bis sunna, at-tafsir wato wanda yake sunni as-salafi, fassara mana Qur'ani da Qur'ani ko Qur'ani da maganan wanda aka bashi lasisin fassara Qur'ani. Ba buƙatar ra'ayinka, dan ba waye aka yi maka ba, kai ba min ba. Kun fahimce ni? Ɗaya kenan. Na biyu, alaƙar Qur'ani da sunna a mataki na biyu. Qur'ani ko kuma ce sunna takan zo ta tadda ainihin hukunci, an gane ko? An yi itlaƙin shi, an sake shi, sai suna ta masa da baibayi. Kun gane? Yawwa, ta yi da baibayi. Wa ati'ullaha wa ulil. To kaga wannan a sake aka ce a yi ma Allah da'a, ai manzo Allah da sallallahu alaihi wasallam, sannan shugabanni ma haka. To in ka bar shi a fili sai ka ce kowane shugaba, ai Allah ya ce wa ulil amri minkum. To sai hadisi ce la ta'ata a illa fi ma'ruf. To ashe kenan sakin da aka yi ayi da'a sai idan shugabanni sun yi ma Allah da manzo da'a ke. Ashe ba magana bace sakakkiya, yana daga cikin aikin sunna ta yi da baibayi kan abin da aka saki. Kamar mutum ne ya ce da ke ƙauki, ta ce da ke, duk abinci a gidan nan ki ci, duk abinci. To sai aka kawo abincin marayu za a ba su, ke kuma ba maraya ba ce.
Ya ci wannan? To ina wancan umarnin? Sai mu ce umarni ne saki ba ƙaidi, an mai da baibayi. Wannan misali ne gwari-gwari, li'anna bil mithal yattadhihu al maqal. Kuna fahimta ta kuwa? Na uku, na bayar a taƙaice wannan. Na uku, sunna takan zo da ma doka babu cikin Ƙur'ani kuma ya tabbata. Ƙwarai, akan ce as-sunna ta'ti litu'assis. Ga misali, dan Allah mata nawa ne Allah ya haramta auren su a Ƙur'ani? In kin sani ki daga hannu. A Ƙur'ani mata nawa ne haramun namiji auren su? Ku bani figure din, ku bani adadin so nawa ne? Ku hanzarta, lokaci na tafiya. Mata nawa ne haramun namiji aure su? Ya salam. Na'am malama, a Ƙur'ani. Na'am? Guda biyar? Kai, ai kaɗan malama. Na'am? Kin manta ayar? To ba ni adadin, ba ni adadin. Adadin, ya salam. 10, 11, ai, abin ya zama Zaɓi Sonka. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات، an samu nawa? Yawwa, ku bi lissafin daki daki. وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم nawa? وأخواتكم من الرضاعة nawa? وأمهات نسائكم nawa? وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم nawa? وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم nawa? وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. لا إله إلا الله. إن الله كان. A cikin Baƙara kenan, astaghfirullah, suratu An-Nisa, aya 22, cikin abin da nake tunawa. To kaga nan a wannan ayar mata nawa ne? Yawwa, to sai ku koma farkon aya, wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Duk matar da babanka ya aura haramun ne ka aure ta, ko da ko biyu ne abin kuka rage. To sai ki hada da wannan adadi 13 plus 1 nawa? Yawwa, sai ki je kan izo, wal muhsanatu minan nisa. Nawa kenan? Matar wani ka aure ta, ita ce muhsana ai. To wannan shine jimillan mata 15 da suka haramta. Ban gane ko kun gane ba. Sai sunna ta ƙara mata uku. Eh? So, nawa kenan? Ashe ya ku mazaje, haramun, haramun, haramun ka auri mata 18. Duk zakwaɗi ɗinka, duk kwaɗayinka, ƙwalelanka, haramun ne. Waɗanne ne to? Haramun ne mutum ya auri mace kuma ya auro ƙanwar babanta. Kaga bata cikin list ɗin nan ai. Shine, yani tunki ala ammatiha kenan. Nawa kenan? In kuka hada da Qur'ani, 16 ko? To kuma wannan kaga ɓangaren uba kenan. Akwai kuma khala, yar mahaifiya, haramun ne ka auri mace ka auri yar mahaifiyarta. Nawa kenan? Nawa kenan? To kuma haramun ne mutum ya auri 'yar mutumin da aka shayar da su nono tare. Aka ce su ba za ka auri 'yar Hamza ba, ya ce Hamza ai mun sha nono tare. Sai aka yi ƙiyasi akan wa ukhatukum min ar-rida'a. Sunna ce ta kawo wannan kuma tabbatacce. Wannan ana kiransa az-ziyada ta'sisiyya, kuma hukuncin Allah ne. Saboda man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hasiba. Kun fahimta? Dan Allah kuna gane bayani na kuwa? Yanzu nan an sami alaƙar Qur'ani da sunna a gaba nawa kenan? Na'am? A gaba nawa? A gaba nawa? Uku ko? To ku riƙe wannan. Ko ba mu wuce gaba ba, ai wannan ya isa ya nuna muku matsayin sunna a musulunci. Dole sai da sunna, dole sai da ita. Domin wancan aya da muke ta maimaitawa, Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas, har zuwa ƙarshe. Sannan Allah ya faɗa a sura mai lamba 24, aya mai lamba 63: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Waɗanda suke saba umarnin manzon Allah su kiyaye kada fitina ta same su. Malamai suka ce fitina sai bid'a ta dara a zuciyar mutum ya halaka saboda ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alaƙar sunna a mataki na gaba. Sunna bayan ita ke sharhi, bayan ita ke ainihin taqyidin mutlaqi, kuma bayan ita ke me? Na'am, ita ke yin ƙari. Kuma na gaya muku ƙarin ko ba wanda ya sai wannan ƙari in ba manzon Allah ba. Dan ya isa ne Allah ya ce hukuncin shi hukunci ne. Sunna kuma takan zo ta tadda nassi gamamme ta takaita shi. An gane ko? Gamamme ta takaita shi. Wannan yasa malamai suka samu khilafa wanda ya ce da matarsa ya sake ta saki uku tashi guda. Tashi guda, ƙwarai mutane suna yi. Ku je cikin Sunan Abi Dawud da hadithin Rukana, wasu kan ce Abu Rukana, la, sunan shi ne Rukana. Ya saki matar shi. Wannan gamammi annabi sallallahu alaihi wasallam ce la, kamar da ta saki ɗaya ne. Ba mai bayanin Qur'ani in ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To bayan mun ji wannan, in tambaye ku, Allah ya ce ayi sallah ko? Wa aqimus salat. Sallar safiya raka'a nawa ce? A ina a Qur'ani? A ina? Allah ya ce ayi sallar raka'a biyu? Wa ya bayyana mana? Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Baqara kenan aya 196. Shin mu yi hajji da umra ya ake yi? Da Allah ku gaya min. Wa ya kiya mana labbaik Allahumma labbaik? Qur'ani ya ce ku yi haji, wa atimmul hajja, alhajja tamattu'a wal qirana. Wa ya mana bayani? Sai ka ce duk ka aje annabi gefe, halakakke kake wallahi. In zaki je haji, Allah kai ku haji. Masu zuwa haji ku fara karanta manasiku tun yanzu. Ku zo gurin su malam su fara muku gwari-gwari. Kar ki je ki hajijiya. Akwai haji, akwai hajijiya. Da kyashe mu da hajijiya. To baki karatu ba to. An gane ko? Dan haka ya jama'a, Allah ce mai haji, to ya za mu yi? Sai annabi ya faɗa cikin hadisin Jabir ya ce khudhu anni manasikakum. Ku zo, ku zo ku ɗauki samfurin haji daga gare ni. Allah da ya ce ku yi haji, ya za mu yi? Sai mun je zuwa ga annabi. Saboda Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 59 aya ta 7, ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Duk abin da ya kawo ku riƙe. To kun ce ba ranku da abin, za ku ji tarihin su nan gaba. Kuna fahimta ta? Ku gaya min, na ambaci gabar alaƙar suna da Ƙur'ani gaba nawa? Na? Yawwa. Mata nawa ne suka haramta aure su? A Ƙur'ani guda nawa? Sha. Suna ta ƙara nawa? Ku kawo su. Na malam, bismillah, bismillah, bismillah. Wallahi ina so a ringa riƙe karatun ne. Duk lokacin da su malam ke muku karatu, ku ji da kyau. Ku ringa zuwa da alƙalami. Abinda malamai ke faɗa, in kika bari sai ya zirare. Da haka suka ce ilimi rubutacce haddatacce, ilimi jiyayye gudajje. A gurguje wace ce? E, wanda aka sha wannan ai ƙarshe na kawo na yi misali. Ana ba da misalin sai na Hamza ko? ‘Yar uwar mahaifi amma, da kuma ‘yar uwar madalla khala, da kuma ‘yar mutumin da aka shayar da kai nono kai da babanta. Shi yasa bari in shigo muku da wani shedanci da Turawa ke yi. Akwai abin da suke kira the milk bank. Kan waɗannan mutane. Wato bankul halib.
Kun san abin da suke yi? Sai mutum ya je Turai ya zo da yaro ya ce wallahi wannan yaro ya ƙi shan nonon uwa, muna tsoron kare gamu da ciwon kwashiorkor. Ilimi ne kwashiorkor. Ya zama yana hawa da malnutrition. To sai ka je ka ga nonon mata, ina nufin ruwan nono an tatse an sa a cikin kwalabe reras an jera, ya ce ina son wannan ruwan nono. An gyara shi distilled, ba matsala. Sai su ce ai this is hygienically produced, akwai hygiene. To sai ka ɗauka ka ba yaro. Sheikh Ibn Uthaymin yake ce haramun ne. Allah kuwa. Mata ne kawai aka suka ba da ruwan nonon su aka biya su kuɗi, wai aka ajiye ko da yaro baya karɓar nono, ta ce mu je ainihin asibiti akwai milk bank, mu je mu ɗauko. Kuna jin wannan shaidanci? To malam ya ce a garin wannan shan nonon wata mariyan ta sha, kwaɗu ku yi aure, abinda ake gudu wa khatukum min ar-rida'a, kai baka sani ba, ko ba ku fahimci saƙon ba ne. To waɗannan duk ku fahimce su. To bayan mun ji wannan, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min fas'au ila, in an yi kira dan sallar juma'a ku yi sauri zuwa zikirin Allah. Zikirin Allah ana menene? Na'am, haka Allah ya faɗa. Me ya ce? Kai da kace ba ruwanka da ainihin hadisi, ya kasan sallah ake nufi? Allah bai ce fasa ila salatul juma'a ba, muka ce ba ruwanka da hadisi, kaga batacce ne kai. Ko ba ku fahimta ba ne? Okay, sannan idza nudiya, in an yi kira, wai kiran nan ya ake kira? Lokacin sallah yayi jama'a ku taho, ku taho, ku taho, shine kira din? To ya kiran yake? Allahu akbar, Allahu akbar. A ina Qur'ani ya faɗa? Ku riƙe hujjoji ne, ku nuna waɗannan batattu ɗin. Menene kiran sallar? Annabi ne ya koya mana ga kiran sallar. To ka ce ba ruwanka da magana annabi, kenan baka san kimar sunna ba. Ko ba ku fahimta ba ne? Ko ba ku ganewa ne? Allah ya ce me? الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأن قالوا البيت. Cikin Bakara aya 175. Waɗanda ke cin riba, to da Allah ya tambaye ku mecece riba? Allah da ya ce ma cin riba, mecece riba? Qur'ani ya yi mana bayanin mecece riba? Wa ya bayyana riba? ‘Yar uwarki sai ta baki rancen ₦1000, ta ce to in kika tashi biya na ki biya ni 2,200. Wannan 200 mecece? Ana kiranta riba mai? A fikihu sunanta mai? Ya jama'a, yaya sunanta? A yau kyan Hausa kice kuɗin ruwa? To bari ba ku zaɓi ku zaɓa. A sunanta ribal fadl, B riban nasi'a, C ribal muzabana. Ku ɗauki ɗaya. Ribal, ribal, masha Allah, to albarka da ita bace. Sunanta me? Riban nasi'a. Duk bashin da aka ɗaga ƙafa ka biya daga baya haramun. Ita ce mafi shaharar riba a gun larabawan jahiliya. To Ƙur'ani bai mana wani bayan daki daki ba. Ƙarƙari a littattafan Arabiya suka ce riba a ziyada. Kenan wa harrama riba wa harrama ziyada kenan? Ziyada fito a tsayi? Ziyada a abincin gida? La, sai ka koma zuwa ga sunna. Sunna muhimmancinta wallahi ya fi muhimmancin kai ga gangar jiki. Allah kuwa. Ka kau da sunna, ka kau da musuluncinka. Idan kai ja in ja da ita, wallahi sai mutum ya zama riddadde kafin. Allah ka kyashe mu. Wai aka ce ai suna nan suna roƙon 'yan boko. To ai 'yan boko ka ce. Ai mu boko a wurinmu boko iri biyar ne. Akwai boko aƙida, akwai boko fahimta, akwai boko yahudanci, akwai boko koko da ƙosai. Ai ƙwarai kuwa. Koko da ƙosai mana.
Gwargwadon kaurin kwali, gwargwadon cefa ne. Ai kun gane ko? The higher the qualification, the bigger the salary. Shine boko koko da kosai ke. Amma mu in boko ne, mun yi boko, amma ba mu yi boko boko ko a wuta ba. A'udhu billah. Boko sai mun musulantar da shi ya dace da Allah ya ce, Annabi ya ce. Shi yasa muke ce A for Allah, ba ma ce A for apple. Apple din me? B for bismillah, C for charity, sai me? D for da'awa, D for du'a. Duk ɗaya ne, duk wata D ki kawo ta. E, eh? To ai ihsan ba za ki, sai ki sa I, ya zama ihsan ko? A'a, to ai in ba ma sa E a gurguje. In ba ku samu larabci ku nemo kalma mai ma'ana, sai mu ce E for education. A shi kenan ai. H I, A B C D E, sai me? F for fiqh, go. F for Furqan. F for Fath. Duk wata kalma ku kawo, ku musuluntar da ABCD din. Ba za ka A for apple, me apple? An ce, an ce. F, G for, ku karisa a gurguje, G for ghalaba. La aghlibanna ana wa rusuli. H for GH, huda. H for Hajj. La samu je Hajj. H I, I for iman. Kaji inda ya kamata kenan. I for ihsan, I for Islam, ikhlas. H I J for janna. Allahu akbar. Aljanna ne yawan masoya. Allah ka ba mu. Wa ina nufin a musuluntar da boko. K for, mu ƙarisa mana. Ka'aba. K for, in muka ce K for Kano, yayi? A, to Kano ba gidan musulunci ba ne? Amma ana maganar Ka'aba, ai ba maganar Kano ko? Wake maganar taimama bayan ga ruwa kuma? K, bayan K sai mai abu guje, sai mai L ko K L, L for H I J, ina jin K sai L ko? To L for me? Na la ilaha illallah, Allahu akbar. Babban magana. K L M, Madina, M Makka, M Muzdalifa, M Muslim, Mu'min, Allahu akbar. M N for Nur, Allahu nuru samawati wal ard. A M N sai mun dare, N sai me? O. To akwai matsala wurin. Gaskiya O da matsala. To ku bar shi, in kun samu O ku gaya malam ya gaya ni. P for Prophet. Kuma O na gaya muku, ko ku samu kalmar larabci ba, ku nemo kalmar turanci mai kyau. Na'am? O maraya? Orphan. Go. Yayi, yayi. Masha Allah, masha Allah. A gurguje, a gurguje, lokaci na tafiya. O P Q for Quran. Q for Qibla. Q for da sauransu. Qiran, aikin hajji. Q sai me? Q R, R for Rahama, Rahama, Rayyan, Rida, Ramadan. Wa nahnu fi Ramadan. Allahu akbar. R sai me? S for Salah, Siyam, Sadaqa, Sunna. Matsayin sunna a addinin musulunci. S sai me? V. Ha, ina zuwa. O P Q R S T, Tauba, T, Tauhid, Taqwa. Allah ka samu cikin ahlul taqwa. T sai me? Q, U, umma, umra, ukhuwa. Mu so muke larabcin ya shigo a musuluntar da ABCD din. Muna kiransu aslamatul ma'arif.
Islamizing the sciences. Kuma zai yi. Baya ga nan sai mai mu kare, mu kare, mu dora sai mai V. Ha, da matsala. V, V, V. Ko ne kalma mai kyau. V, verse, aya Qur'ani. Na'am, visit ko kuma virtue. Kun san kalmar virtue? V I R T U E, virtue, wato mutunci kenan da Turanci, virtue. In ka ce virtuous woman, mace mai mutunci. Allah ka ba mu virtue. V sai me? W na wisdom. Eh, mun bisa Larabcin tukun. Wudu, walima, wahda, wahayi, insha Allah, insha Allah. W sai me? Kai, ku tsallake ta. X, Y, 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 yaqin. Y, Z, Z na zakat, zuhudu, wa hakaza. Me nake nufi da wannan ne? Bas ana uridu bas an aqul, wato ‘yan bokon da aka ce wai suna halaka mu, koma kan magana ba su fahimci mece ce ma bokon ba, to shirme ne kawai. An gane ‘yan boko aƙida kenan. Ci zana ce a wannan gabar li'anna shay'a bi shay'i yuzkar, a musuluntar da bokon da sauransu misali. Kun fahimce ni? Na koro muku ta'arifin sunna, na gaya muku, na faɗi matsayin sunna a wannan gabar muke. Haka ne? Yawwa. Cikin gabar na nuna muku yadda ba zai yiwu ba ka fahimci musulunci sai da qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falan qiblatan tarda. Okay. Allah ya ce mun ga ya Rasulullah za mu canza maka alƙibla. Kenan da annabi ya je Madina sallallahu alaihi wasallam, ya daina kallon Ka'aba. Ina yake kallo a matsayin Ka'aba? A ina? A ina? Baitul Maqdis. A ina Allah ya faɗa Qur'ani? Waye bayanin cewa Baitul Maqdis ne? Manzon Allah. To sunna ta bayani, kace ba ranka da sunna. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله ونسمع تحاوركما وسمع Allah ya ji matan nan da take ja in ja da kai game da mijinta ya manzon Allah. Da Allah wace ce? Na'am? Allah ya ce khawlata Qur'ani? Waye bayani? To ka ce ba ranka da bayanin annabi, ashe halakakke kake. Ina ba ku misalai ne ku riƙe tambayoyin. Kusan bata suke kai. Da ita ce gaba ta gaba. Ko kun san har wasu su suna cewa imani ba sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullahi ba. Ka cire wallahi cikin su. Zan gaya muku sunayen su, irin su Muhammad Shaharu, irin su Ali Kiyali, irin su Subhi Mansur, irin su Muhammad Hidaya ko kuma Gawaya dai. Kufur. Atattu ne. Shi yasa muka yi daura kwanan nan mai taken munkir sunna al-mazhab ad-dal an al-Qur'an, wanda Dr. Hassan Tal'a ya bayani akai. To dole ne Allah ce la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumun, ku yi bayani ga mutane kar ku yi shiru. Li'anna sukuta 'ala al-munkar munkar, shirkan munkari munkari. A gurguje tambayoyin suna da yawa. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin aw mithliha. Al-ala kulli shay'in qadir. Cikin Bakara aya 103. To shikenan, menene an-nasakh? Ya ake ganewa? Sai ka je zuwa ga suna nan da yawa. To wannan a taƙaice ya isa ya nuna muku mai matsayin sunna a musulunci. Musuluncin mu shika-shikan shi nawa ne? Na? Shika-shikan shi nawa ne? Qur'ani ya faɗa. Waye bayanin shika-shikan? To saka ce ba ruwanka da magana annabi. Akwai cikin su wanda ya ce shi fa sallah ma duka duka sallah biyu kawai zai yi a rana. Dan shi ne Qur'ani ya faɗa. Kuma ya kafa hujja da Qur'ani. Kun gane wace aya ce? Ba ita ma ba. Wa zai bani aya?
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Sura 17. To ba ita bace. Shi wanda yake nufi, Allah ta'ala ce me? Idan Allah ta'ala ke cewa min ba'di salatil fajr, ya ce to Allah ya faɗi fajr. Wa hina tad'una thiyabakum min al min ba'di salatil isha, ya ce su kadai Allah ya faɗa karama ba zai salla huɗu a rana ba. Wasu su ma sun yi inkarin sallar juma'a. Wallahi malam, gaba ɗaya wani addini ne daban suke so. Kuma ya za mu yaƙi musulunci ko fara caccakar sunna? To bayan kun ji wannan, sai mu je gaba ta gaba don mu karkare mu tashi da wuri. Kuna fahimta ta ko? To yanzu abin da zan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda muka samu Alqur'ani shi za mu wa ma wajadna fi haraman harramnahu. Duk abin da Allah ce haramun ne a Qur'ani, shi za mu yi. La ilaha illallah. Annabi ce za a samu wanda zai haka a ƙarshen sa. Sai annabi ce wa inna ma harrama rasulullah. Jama'a, bayan ya faɗi za su bayyana mutane, kuma sai ce ku sani abin da manzon Allah ya haramta kamar abin da Allah ne ya haramta. Dan ya ce man yuti rasula faqad ata Allah. Kuna ji na ko? To annabi ya ce wannan zai faru. Wannan hadisi tabbatacce ne, wato Sunan Tirmidhi ya rawaito hadisi mai lamba 2664, saboda ku je ku cross checking. Haka Abu Dawud da hadisi mai lamba 4604. Haka kuma wato da bambancin lafazi. Mun gani? Ashe ya faɗa. To kusa abin da ya faru? Malamin da ya yi masarar Abi Dawud da sharhi, wasan sunan shi Shamsul Haqqil Azim Abadi. Wannan malami Shamsul Haqqil Azim Al-Abadi mai Aunul Ma'bud, an haife shi a shekara ta 1859, ya rasu a shekara 1911, ya daɗe da mutuwa. Sai ce wallahi, kuma babban malami ne a Indiya, ya ce abin da annabi ya faɗa, wani mutum yana kishi da ya kujera yana takama na shi hadisi ba ma, sai mutum nan sai bayyana kawai, sai bayyana a ina? A yankin Punjab. Sai ce wannan hadisi na daga cikin mu'jizar Annabi Muhammad. Ya ce za a yi kuma an yi. To wannan sai ƙara maka imani wajen riko da sunna sosai da sosai. Shi wannan malami malamin hadisi ne na biyu a ƙasar Indiya. Yana cewa a lokacin da yake sharhi kan waɗannan hadisan da suka yi ishara zuwa ga bayyana da kuma fitowar irin waɗannan mutane, ga abin da ya ce, bari koro muku larabcin shi. Sai ce walaƙad zaharar mu'ujazin mutum nabi, mu'ujizar annabi ta bayyana sallallahu alaihi wasallam, wa waqa bima akhbara bihi. Wallahi abin da ya faɗa ya bayyana. Sai ga wani mutum ya fito a India, sun shi Sayyid Ahmad Khan. Ku riƙe tarihinsa, Ahmad Khan. Shi ne wannan tsaya za a gan shi da gemu buzu-buzu, amma na banza wallahi. La ilaha illallah. Kuma lokacin da ya bayyana, lokacin Ingila tana mai Indiya mulkin mallaka, kuma abin yana damun su, ya za su yaƙi musulunci? Suka ce ku fara da taɓa sunna tukun, ku caccake ta, ku rusa ta, daga nan sai ku je ga Ƙur'ani. Al'abadi haka ya ce. Sai yake cewa wannan mutum kharaja min al-Punjab, daga Punjab ya fito, min iqlimil Hind, daga India, wantasaba nafsahu bi ahli al-Qur'an, ya kuma ce shi yana cikin ahli al-Qur'an. Sai ce wa shattana bainahu wa bain ahli al-Qur'an. Yau shi da Qur'ani ai an yi barambar. Bal huwa min ahli al-ilhad, yana cikin masu ilhadi. Kun san ilhadi? Ilhadi shine musun Allah, Allah babu shi ma gaba. Suna nan a zamanin yau, su ne suke yaƙar addini ta hanyar taɓa sunna, daga nan su taɓa Ƙur'ani.
Ilhadi cikin ku 'yan boko ana kiransu da suna atheist, atheist wanda suke da aƙidar atheism, da su da 'yan agnosticism 'yan uwan juna ne. So agnostics suna cewa kila Allah na nan, kila baya. Su kuma atheist kai tsaye Allah babu shi. Akwai kuma 'yan ilmaniya, 'yan almana, 'yan akalaniya. Akwai kuma 'yan tanwiriyun, ɗaliban na dora kusan duk magana a kansu. To su tanwiriyun munafukai ne, su ka ilhadiyun ƙarara sun ce Allah babu shi. Suka ce to yaƙar musulunci don duk cikin addinai ba wanda ke ba mu wahala mai ke sai musulunci. Amma kiristanci sun rusa shi, sun shiga cikin Bible sun rusa. A cikin Bible littafin mai suna John 3:6 ɗin ga abin da suka faɗa. Okay, haka yahudanci, haka addinin Zoroastrianism, haka Taoism, haka duk wani ism ism na iska sun taɓa. Suka ce gagarbalo shine musulunci, ya za mu yi? To ku fara rusa littattafan musulunci, ku ce hadisan da aka rubuta ƙarya ne, ai ba su ga annabi ba, Abu Hurairah ta mai ƙarya ne. Haka suke zaki. To sai su zo da zaƙin baki, za mu ɗauki nauyinsu. Ɗaya daga cikin malamansu profesa ne a jami'ar Azhar, an gane ko? Amma da malaman Misra suka fahimci ya kauce daga hanya, sai suka kore shi daga jami'a. Ana koren shi sai Amerika ta bashi kujerar karantarwa a jihar Virginia. Don ku sani, wala ya zaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Za su ci gaba da yaƙar ku, ba za su tsaya ba har sai sun kautar da ku gabarin addinin ku, amma in istata'u, in suka samu iko. Saboda wa zai ba su iko din? Da ni da ke da mu, idan muka yi sakaci, muka yi saka saka da mun sunna, Allah ka tsare muka kare mu. To kun ji abin da Al'abadi ya faɗa game da wannan mutane. To sannan kuma fitattun malamansu, bari ɗauko muku a gurguje, wato kamar guda shida waɗanda suka bayyana. Na farkonsu na gaya muku shine Said Ahmad Khan. Said Ahmad Khan, wannan mutum an haife shi 1817, ya mutu 1897. Malam Mahmud Mazru'a yake ce tarihin inkarin suna inda ba zai cika ba sai ka ambaci wannan mutum, saboda sharrin da ya kawo da fasadi da banna. A taƙaice nake koro su. Na biyu, ɗayansu ana kiransa Jiragh Ali. An haife shi a shekara ta ainihin 1044, ya rasu 1890 da ainihin biyar. Yana daga cikin waɗanda suka assasa da'awar suna baron da ita baron da hadisi sai ƙur'ani zalla. Ya yi inkarin malamai, ya taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk malaman musulunci ke da Humaini. Na uku wanda kusan ya fi su haɗari shine Abdullahi Jakaralawi ko Jakaralawi, daga yankin Jakaral ta India. Wannan mutum an haife shi a 30, ya mutu 1914. Me yasa ya fi haɗari? Saboda shi ya fara ma karatun hadisi har ya yi zurfi a ciki. To me ya faru? Ya ɗauki lokaci yana kare hadisi, daga ba sai shaɗan ya masa fitsari a ka, sai koma yana caccakar sunna. Shi yasa ko kina gani kina kan daidai, wallahi ki roki Allah ya tsare miki imaninki. Allah kuwa, rabbana la tuzigh qulubana ba'da. Dole mai ta wannan mu ji tsoro, saboda zuciya a hannun Allah take. Ya karanta hadisi kamar Abdullahi al-Qasimi ne, mutumin Qasim a Saudiya. Qasim sai da ya rubuta littafin da limaman harami suka ce kai al-Qasimi ya sayi aljanna saboda wannan littafin. Ƙarshe ya mutu mulhi kafin. Saboda abun tsoro ne. Kada ki dinga jin cewa ai ke mai hijabi mai ibada, ba ma Allah gangaci. Ki roƙe shi ya riƙe miki imanin ki kawai. Wanda kika ganta ta ɓace, ki roƙi Allah ya da ke, ke kanki ba sai shirin ki kai ba. Allah ka tsare mu. Saboda wannan mutum na uku kenan a gurguje. A gaya min lokaci yayi, karamakumullah, musamman da ke mun fara a makare. Na huɗu ana kiransa Ahmaduddin ibn Khaja al-Amirtazi. Al-Amratisri, sunan inda ne da wahalar faɗa.
An haife shi a shekara ta 1861, ya mutu 1936. Shi kuma ya ɗauko karatunsa na ɓata inkarin sunna ne daga Sayyid Ahmad Khan. Ya rubuta littattafai da yawa mai suna Al'ummar Islamiyya, an gane ko? Sannan kuma ya yi amfani da karantarwa na 'yan ɗariƙar Ahmadiyya. Kun san Ahmadiyya? Kun san Ahmadiyya ba ko? To Ahmadiyya su ma inda suka bayyana. Shugabansu shine Ghulam Ahmad Mirza Ghulam. Mutanen Ingila suka sa shi ya da awar cewa shi ma annabi. Ai ƙwarai kuwa. Suna da asibiti a nan Kano. Ai akwai unguwa da ake cewa Kano Ahmadiyya a Kano, ko ba ku sani ba ne misali. Ai sunan ne ai. To wannan mutumin ya da'awar annabci, aka ce da shi kai Allah fa ya ce walakin rasulullahi khataman nabiyyin. Sai ce khatam ba ana nufin cikamakin annaba, ana nufin zoben annabawa ne. Haka ya rubuta ayar Qur'ani. To saboda kalmar khatam na ɗaukan Qur'ani, na ɗaukan wato cikamaki, kuma yana ɗaukan mai zobe din. To wannan mutum shi ma ya bayyana. Sannan baya ga su kuma sai wannan fikira ta yi transfer ta koma Misira. Aka samu mutane Misira suka ɗauki wannan aƙida mai haɗarin gaske. Fitaccen wanda ya yaɗa wannan aƙida a Misira shine a Sheikh Muhammad Abdu. Muhammad Abduhu almajirin Jamaluddin Al-Afghani ne. An haife shi 1849, ya mutu 1905. A lokacin shine shugaban jami'ar Azhar, babban jami'a ta farko a duniyar musulunci. An gane ko? Wanda shi almajiri ne kamar da na faɗa na ainihin Jamaluddin Al-Afghani. Ya yi waɗannan abubuwa masu haɗarin gaske, ba sai na ba ku detail ɗinsu ba. Na biyar ɗaya ana kiransa At-Tayyib At-Tabi Muhammad Taib, shi likita ne. An haife shi a shekara ta 120, shekara haihuwar a ya rasu a wannan shekarar. Shekarar da aka haifi Malam Aminu Kano kenan. Aminu Kano 1920 aka haife shi, shi kuma wannan mutum ya mutu a lokacin. Shi ma yana rubuce-rubuce a cikin wata mujalla, mujallar Almanar, saboda haka sai fara yada da'awar babu ainihin hadithi wato kaza kaza. Daga shi sai Sheikh Muhammad Rashid Rida. Rashid Rida, subhanallah, yana da mujallar Almanar. An haife shi ne 1865, ya rasu 1935. Amma daga baya shi Rashid Rida wallahi ya tuba, ya bar wannan shirin, kamar yadda Dr. Mustapha Siba'i ya faɗa mai littafin As-Sunna wa Makanatuha fi Islam. Waɗannan su ne daga ciki. To amma abin sannan kuma 'yan zamani akwai Muhammad Shahrur, shi ɗan Siriya ne amma mulhidi ne, yana yaƙar sunna, yaƙar manzon Allah ma ƙarara. An gane ko? Akwai Dr. Subhi Ahmad Mansur, ɗazu na gaya muku malami ne a Al-Azhar, suka yi fatawa cewa riddadde ne kafiri, sai Amerika ta bashi masauki a jihar a Virginia. Akwai Muhammad Hidaya, shi cewa shi ne mai cewa shi sallah guda biyu zai yi, alfijir da kuma sallar abin da sauran surututu. Wasu suna yi ne da jahilci, kamar misali Mai Tatsine lokacin da ya bayyana da ke ce Allah tasine, daga nan aka same suna Mai Tatsine. Ai mun san lokacin muna yan primary lokacin da ya bayyana a kanan nan 1988 abin da yake cewa kenan. In ka sa agogo sai ce Allah tasine, agogo rediyo Allah tasine, tunda ba Bahaushe ba ne. To shi ne aka sami shi Mai Tatsine. To sun zo da wannan. To su waɗannan na zamani da ake jan su kamar wato 'ya'yan tumaki zuwa wajen yanka, ba su da ma tarihin wannan al'usulun tarihi na makircin. Kawai ɗan abin da za a ba mutum ne ya halaka ya sayar da lafiyar shi. To dan haka lokaci ya riga ya rage sauran minti 5. Kun fahimci saƙona da kyau? Kun fahimci ta'arifin sunna? Na ce sunna ta kasu gida nawa? Mu yi dajiya da rambul. Gida nawa? Akwai sunna ilahiyya jamil, akwai kuma sunna adiyya, akwai kuma sunna nabawiyya. Akan wanne muke magana? Sunna nabawiyya. Muka koma sunna ilahiyya ta kasu gida biyu. Akwai sunna jariya, Akwai sunna kuma khariqa. Kun fahimta ko? Sannan kuma ne muku maganin alaƙar sunna da Ƙur'ani a mataki nawa? Na'am. Sannan Annabi sallallahu shine mai fassara Qur'ani ba yanda zaka yi, bisa dalilin ayoyi da yawa rututu. Har Imamu Ahmad, kamar da ke cikin littafin Ibn Battah al-Ibana, yake cewa wallahi na binciki Qur'ani wurare 33 suna magana abi annabi, abi annabi. Ya salam. To waɗannan sun nuna mana ba ka da mafita idan baka bi sunna ba. Ba za ki taɓa fahimtar Ƙur'ani ba sai an koma zuwa ga wanda aka bashi ba. Tambayoyi da za mu yi musu mun riga mun yi. Saboda haka menene hukuncin waɗannan mutane? Bayan mun ji duk wanda ke kan aƙidar inkarin sunna ba musulmi ba ne. Kawai haramun ne a ba su aure, haramun ne ka auro irinta, sai ka auro ƙajama ƙajama kenan. Kun fahimce ni ko? Kuma menene maganin? Ku tashi ku yi karatu. Wallahi in ba ku karatu sai ka zama kamar tamola, a dake ka can, a buga ka can. Ilimi ita ce mafita. Sannan da shi ne mafita. Sai kuma geza. Na faɗi geza ko? Da mece ce gezar? Na faɗi geza ai. Gezar da nake nufi shine ɗauraya da rambul da dajiya. Wani abu ne ya faru shekaran jiya, muna cikin tafsiri sai na ga comment da yawa. Daga ciki ba na so ma na faɗi magana, to amma saboda yana faruwa ne. Wai wata yarinya ta turo, ban san ya suka shiga shafi na ba. Ina masu neman auren sunna? A ai kowa na so. To amma abin da ya bani mamaki, sai an take bayani ita yar kaza ce, shekarunta kaza, ga tsayinta, ga launinta, ita chocolate ce wai a launi. Kuma duk wanda ke so waje tare a Sokoto, sai in bar Kano je Sokoto? A misali fa misali. To wai abin da nake nufi, me ya kai ga wannan jalli na 'yan mata suna tallata kansu haka? Matsaloli da yawa, kun ji dajiyar kenan. Yawanci yaran da ke zuwa boko, College of Education, University, Polytechnic, yawanci auren ne ya jinkiri. Mai jawo jinkirin? Ruwan ido. Sai mai mota ya zo, sai mai kwandala, sai mai maiko. Na biyu, aƙidar sai an yi boko, sai kin kawo digiri kafin a yi miki aure. Yana faruwa ko baya faruwa? Na uku, zugi, ziga, ziga, zigi. Yanzu ke saki je ki aure da shekarun yanzu, yanzu idan kuka aure yanzu kuka yaya, ya faɗi ya mutu fa, ya barke da nauyi. Sai ka ce mutuwar akan maza kawai take. Bayan ya ce kullu nafsin menene? Shi ne gizar da nake na faɗa ne saboda duk yana shafan da yawa daga cikin ku. Wani lokaci kuma iyaye ne a ce ai ɗan ƙabila kaza ne, ba ƙabilar ba. To ai musulunci ba shi da misali. To amma laifi ne dan an ce akwai ƙungiyar masu auren sunna? Ba laifi ba ne. Ni abin da nake cewa, a cewa yarinya mace tana tallata kanta haka, ai ba daidai ba ne. Masu shiga Instagram har munin ya kai Allahu akbar. Wai kaga yarinya tana tallata jikinta tsirara tana turawa, kin zama alade, kin zama kariya, wa ma zai sha'awa ki to? Ai biredi da baya cikin leda da wanda ke cikin leda a bakin titi, wanne zaki saya? Hausa ce in kun gane Hausar. To da haka wannan shine abin da nake nufi geza, wannan kuma shine dajiya, shine ƙarshen abin da nake so na gaya muku. Kuna ji na? Allah ina tawassuli, muna tawassuli da wannan zama, ya Allah. Waɗannan bayinka ne duk gaba ɗaya, ya Allah ka san bukatunsu, Allah ka biya musu. Wannan majalisi Allah ka ƙara mai albarka. Malam Allah ya ƙara mai lafiya kan wannan jagoranci muhimmi ƙwarai da gaske. In kuka gayyace ni na zo, to ni aka yi wa alfarma, ba ni alfarma. Domin kamar kaɓaki ne na abinci aka ce wanki hannu kai ma ka zo ka ɗiba. Shi yasa nakan yi maza da zarar malam ya kira ni bana ƙasa a gwiwa. Ɗan uwana ne, abokin gwagwarmaya shekaru a ruwa. Da haka ni na zo na ga waɗannan fuskoki naku, ni aka yi wa alfarma ɗin. Fatan mu dai Allah ya tara mu fi jannatin wa naharin fi maq'ad sidqin inda malikin muqtadir yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ku sha ruwa lafiya, a zo tarawihi lafiya, a karanta Qur'ani dan Allah, aƙalla ku saukan Qur'ani sau huɗu.
Sau huɗu. Kun yi alkawari? Kun yi alkawari? A'a. Tsakaninku da wa alkawarin? Wallahi zai yi ku roki Allah ya yassare muku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayyakum Allah.
Alhamdulillah, a saurara. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani, Allah ya ƙara lafiya. Kamar yadda tawadu irin na malam ya ce shi aka makafaki, ko kun san ba haka ba ne. Malam yana da tsoro da yawa, aikinsa kenan wannan da'awa da karantarwa, ba iya Kano kaɗai ba, ba iya Najeriya ba kaɗai, a'a, wannan sassan namu na Afirka da ma duniyar gaba ɗaya. A ku ya kamata ku miƙa godiyarku ko tamu ga malam da duk uzurorinsa yake karɓa gayyatar ku zuwa wannan lacca wacce take a wurina take da muhimmanci, domin a haɗu waɗannan fuskokin a gane shi kaɗai, Allah kaɗai ya san ladan shi. Domin na san da wasu bare da aka yi da su bana ba a yi ba, sun riga mu gidan gaskiya. To mu da Allah ya raya ya ba mu lafiya ya nuna mana wannan kwanaki, mu ma Allah godiya da farko, sa'annan da malam da ya daure ya zo ya ba mu wannan gwalagwalan kalmomi masu tsadar gaske, wanda in aka ce ta'aliki zan yi, ko kun san ɗalibi bai ma malaminsa ta'aliki, illa dai ɗan wasu wurare da zan daɗa haska mana abin da malam ya faɗi. Na farko dai malam, ka sani ɗaliban nan naka, kamar yadda ka yi wannan ɗauraya ta ƙarshe, kamar ka fahimci mafi yawansu 'yan mata ne da suke buƙatar aure kuma suke buƙatar tarbiyya. Su suka cika nan, akwai iyayen nasu manya suna waje galibi, amma su ne a gabanka, kuma addu'an nan da ka yi musu cewa Allah ya biya ma kowa buƙatarsa ta alkhairi, sun gode, Allah ya karɓa mana. Na tabbatar kuna da buƙata, masu son aure ɗin nan, Allah ya ba ku aure, wanda kuma suke su kaɗai, Allah ya ƙaro a ƙara musu. Ya kuke? A to a saurara, idan babu wannan damar a saurara. Yawwa, idan babu wannan damar, ya za a yi a sami auren? Allah bisa ikon shi da abin da malam ya faɗa mana, mu'jiza ta manzo, zai faɗi magana ta kasance, mata za su yawa. To idan har namiji zai auri biyu, uku, huɗu, kun ga wannan yawan babu damuwa kenan. Duk za a sami wurin zama, za a sami mijin aure. Saboda haka wannan aƙidar taku ta ke kaɗai ba ki buƙatar sharikiya, abokiyar zama, ku janye ta. In Allah ya baki miji, ke dai yi addu'a Allah ya baku zaman lafiya. Yana da mata ɗaya ce, biyu ne, uku ne, karki damu. Ki yi fatan Allah ya sa zaman ya zama alkhairi. So da yawa mace ɗaya za ta zama ba ta jin daɗi wurin mijinta kamar yadda wanda suke su biyu suke jin daɗi ko sama da haka. A ɗan abin da nake son ƙara, a saurara. Malam ya tattaɓo mana, ya faɗaɗa musamman misalan 'yan tatsine na wasu ƙasashen, Indiya, Pakistan, Masar da Syria. Nan kuma ya ɗan taɓa kaɗan na cikin gida. A saurara, dole wani bin sai an fito da abu ƙarara. Wannan harkar social media yanzu da take yawo, ko kuma kuka fi karkata kanta, ba wani fitinanne da yake ƙoƙarin halaka mutane da sunan tatsine kamar masussuka. Wannan masussuka da kuke gani shi ke da wannan tantiriyar aƙidar mummuna. Kuma kuka gan shi ya yi kama da abin da Annabi ya faɗi. Ƙato ya ci ya ƙoshi, ya saka wata riga da aiki daga sama har ƙasa, ya kashingiɗa kan kujera, Ya zo yana surutai har malam sai da ya taɓa a cikin maganganunsa, ba don komai ba saboda yana ma yawan magana akan 'Yan Tatsine. Wannan mutumin ku yi hattara da shi, shi ne Ɗan Tatsine tantiri a yanzu. Da can an yi Ɗan Tatsine kamar da malam ya ce 1980, wanda har ya sababa zubar da jini a garin Kano. Kuma wannan Ɗan Tatsine kowa ya san tarihin shi da alaƙa shi da Kiristoci. Shi ma na yanzu Masussuka an gan shi tare da Kiristoci, an ga rigar shi da cross a jiki, shi ma yana da alaƙa da Kiristocin. Kuma jahili ne tantiri, bai san komai ba na addini, ba abin da ya sani na don wanda ya karatu ya aiki da karatun, babu yanda zai ce sunna ita kaɗai, Ƙur'ani banda sunna. Jiya kamar yadda malam ya faɗi, muna tafsiri, muna cikin Suratu Maryam, muka zo kan aya ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kana ummuki baghiya. Sai muka zo waye ne wato ɗan uwan ita Maryam, ya ukhta Harun, waye ɗan uwanta? Sai aka cewa Harun, haka Qur'ani ya ce, ya ke ƴar uwa Harun. Yanzu ko a tunanin ku waye ake nufi ɗan uwanta Haruna? Wani Haruna? Na Annabi Musa. Abinda zai zo muku a ƙwaƙwalwa kenan. To sai aka kawo hadisin Mughira bin Shu'ba. Mughira ya ce na tafi Najran. Najran wani gari ne ainihin a ƙasar Saudiya, kamar yadda Madina da Khaibar suke da Kiristoci Yahudawa, to haka Najran take da Kiristoci zamanin manzo. Mughira ya je Najran, sai suka ce mai, kai kuna cewa ya ukhta Haruna, ya ke uwa Haruna, kuma tsakanin Musa da ainihin Isa akwai tazara mai nisa, me za ka ce mana? Ya ce na yi shiru, ban ba su amsa ba. Na dawo tushen abin. Ina ne tushen abin? Wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na ce ka ji abin da suka ce man ya Rasulallah, wai sun ce mu muna cewa ‘yar uwa Haruna, yaya me zan ce? Na yi shiru. Ya ce a baka gaya masu ba suna sa ma ‘ya'yansu sunan annabawa da sunan salihan bayi da suka gabace su? Ai wannan Haruna ba shi ne Haruna na Musa alaihi salam ba, a'a Haruna ko dai ɗan uwanta ke na wannan malaman sharhi suka ƙara, ko kuma a'a wani salihin bawa ne a zamaninta, amma ba wai wancan ba ne. To don Allah in tambaye ku, wa zai wannan sharhin a gane a ce ba Haruna ne ɗan uwan Musa ba, a Haruna ne na zamaninta? Wa zai wannan bayanin? Ya jama'a, irin wannan misali, ga misalin da malam ya kawo mana aya allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wannan fa aya gaban sahabbai ta sauka. Sahabban nan ba iri na ne irin ku ba, su Larabawa ne, sun iya larabci, sun fahimci ayar, sun fahimci me ma'ana allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmi. Wannan da suka yi imani ba su gaure imanin su da zalunci ba, suka rikice suka ruɗe, larabcin su bai sa sun gane ba. To ina da ni da ku da sai da muka koyi larabcin. Sahabbai suka kasa, suka hankalinsu ya tashi, ya Rasulallah, yanzu waye ne cikin mu bai zalunci? Wani kila yana zaluntar ɗansa, wani matarsa, wani makwabcinsa, ya za mu yi kenan mu da muke so mu shiga aljanna ya Rasulallah? Annabi ya ce abin da malam ya ga mana, ba ku karanta kissar Luqman ba da ya ce me ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗan ɗana, kar ka yadda kai shirka, shirka zalunci ne babba wanda babu irin shi. Duk wani abu da za a yi na zalunci, ka zalunci mutum, ka zalunci dabba, ka babu zalunci irin ka ɗau haƙƙin Allah ka ba wani. Haƙƙin Allah shine kaɗaita shi da bauta. Yace ba karanta wannan ayar ba? Ai zaluncin da ake nufi a can allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ma'anar shi wa lam yalbisu imanahum bi shirkin. Bi shirkin, wa ya fasara wannan? Manzo. Sannan zuciyar sahabbai ta kwanta, suka gane ashe zaluncin da ake nufi a waccan aya shirka. Wanda diye imani bai gaure imaninsa da shirka ba, wannan yana cikin aminci kuma.
Kuma wannan shine shiryayye. Ashe kun ga ƴan uwa, muka dubi bayanan da malam ya mana. Malam a rashin lokaci, wallahi da muna da yadda sai mu kai la'asar ma, zai ta kawo mana ayoyi da hadisai da maganar magabata cewa babu yanda za a yi ka san Qur'ani sai ka san hadisi, babu yanda za a yi ka bauta ma Allah sai ka san sunna. Tare suke, 'yan tagwaye ne, ba a raba su. Sai wannan fitinar ta zo mana yanzu, masussuka da 'yan tatsi ne ba su da bakin magana, wanda su ba sa me su ne suke cewa, kamar yadda ya ce, su ce Kala Kato, wayan an ce annabi ya ce haddasana ko haddasana fulan, akhbarana fulan, fulan din shine ƙato, ba ruwansu daidai a ce Qur'ani. Su ne za ku ga suke zuwa su kawo yara a ta karatun Qur'ani, ba karatun hadisi, ba islamiyya, sai to Qur'ani kaɗai ba sunna, wallahi halaka ne. Ga sahabbai Larabawa, almajiran manzo, ba su gane Ƙur'ani ba sai da annabi ya masu sharhinsa. Ina ga mu ƴan uwa, wannan misalai ne ƙarara, sai mu kiyaye. Sannan za ku ga kamar da malam ya faɗa mana alaƙar 'yan tatsine da Kiristoci, kamar yadda ake samun alaƙar 'yan Shi'a da sauran kafirai na duniya, haka suke su fake da guzuma don su harbi karsana, su fake da cewa su Ahlul Baiti suke so, a gefe ba su san sahabbai, suna zagin su. Ƙarya suke. Manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma ba su bar shi ba. Shi yasa ƴan tatsi ne ƙarya suke, wai sunna suke suka, wallahi Qur'ani ma ba su bar shi ba. Dan baya da zaka yi ka san Qur'ani ba ka san sunna ba. Malai mana bayani manya-manyan misalai wanda suke lokaci ba zai ba mu dama ba, sai mu yi ƙoƙari mu je mu yi aiki da su. Ku ɗinnan ku aka fi zabari yau, ba don komai ba saboda social media. Za ki gan shi a cikin an turo a Facebook, a Twitter, a'a, a WhatsApp, yana bayani, kuna tsammanin malami ne. To babban magani, yan uwa, kuma karkale masu malam. In ma social media ne, ku kalli wa'azuzzukan su me suke faɗi. Malamai na sunna, ba yanda za a yi ke da kanki ki gane sunna ba ki bi malaman sunna ba. Bayan da za ki gane Ƙur'ani da sunna ba a karantar da ke Ƙur'ani da sunna gaban wanda suka san sa ba. Shi yasa ake cewa mu muna bin Ƙur'ani da sunna bisa fahimtar magabata. Su ai magabata? Sahabbai, tabi'ai, atba, su Imamu Malik kenan, ko malamai na sunna kullum gwadabin su kenan. Saboda haka ba tare da tsawaitawa ba, muna godiya gare ku da kuke baro duk hidindimunku ku zo ku saurari lakcocin nan. Ko muna so don Allah ku zama jakadu. Sannan kar ku tsaya a lakca ta azumi, lallai ku koma makarantu wanda muke da su ake karantarwa, ko da safe 9 zuwa 11, ko Asabar ƙarfe 9 zuwa ainihin 11, ko wanda ake da daddare. Karki yadda ki zauna da jahilci. Wallahi tallahi kika mutu da jahilci, Allah ba zai karɓi ibadarki ba, ba zai karɓi komanki ba, kuma rashin karɓan zai kai ki wuta. Mai gidanki ki gaya mai ya baki ki riƙa zuwa makaranta, karatu na yau da kullum, a nan ake ilimi. A sa maku littattafai na tauhidi, na aƙida, na sira, na fiqihu, da shi kanshi Ƙur'ani da tafsirinsa. A nan ne za ki san me kike yi, za ki gane gaskiya, za ki bar abin da malam ya faɗi, haɗa waccan fitsari da ya faɗi. Mace tana tallata kanta da kanta, ina mutunci? Ai mutunci shine a zo gidanku a ce ina kike, ana son ki da aure, a yi magana da mahaifanki, a nemi izininsu, su ba da dama ku tattauna a haɗa aure, shi ke albarka. Amma auren da aka yi shi a social media na fitsara, wannan ina yake zuwa? Saboda haka ku ji tsoron Allah. Ku ɗin nan ni'imar da Allah ya maku ba ta ba mu san iyakacinta ba, ni'ima ce mai yawa. Ina nufin ku mata. So da yawa mun ga ta sababin ku wanda mazan da suka shiryu, da ba su zuwa masallaci, sai ga ta sababin miji matar ta yi mai wa'azi yana zuwa masallaci. Da yawa cikin ku mun ga yanzu haka masallatan makon da mata ne suka gina su. Nan santa kanta wasu taimakon akwai saboda akwai mata tallafin su. Ashe sai ku dage. To yanzu gashi ana zagawa da wani ɗan akwati na gani, wannan akwati za a sake zagawa kafin malam ya amsa tambaya. Abin da nake so in gaya muku, kun ga sadaka a koyaushe Allah na karɓarta. Annabi ya ce a mai da ita kamar girman dutsen Uhud.
Gobe kiyama ki ga abin da kika bayar dan Allah ya zama kamar girman dutsen Uhudu. A'a, kamar ɗan dukushi, ɗan doke, ɗan ƙarami wanda ya girma har ai su kuwa. Haka abin da kika ba Allah. A nan duniya muna saving, ka aje, so kake daga baya yawa. To ba saving ɗin da ya fi saving ɗin sadaka. Ku zaga, ku buɗe zuciyarku, ku yi sadaka fi sabilillahi. Wannan sadakar a koyaushe tana da lada, balle cikin wannan kwanaki na Ramadan. Saboda haka ku jefi tsuntsu ba ɗaya ba, tsuntsaye da dutse ɗaya. Kun tako daga gida zuwa nan, lada ake rubuta muku. Kun saurari malam, a muna nan kuna ƙarƙashin hadisi cewa man salaka ɗariƙan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu ɗariƙan ila aljanna. Yanzu kuna nan a matsayin wanda kun ɗauko hanya ta aljanna zuwa gidan aljanna, Allah ya haɗa mu da ku. Sannan ku zo ku miƙa, ku ba da sadaka, nan ma lada ne na musamman. Kun ga, ga ladan karatu, ga ladan sauraron karatun, ga ladan sadaka, sannan kuma ga wannan watan mai albarka, kun kulla bakin ku ba abin da kuke sauraro sai maganganun malamai, sai karatu. Wannan duka mu jefi wannan tsuntsayen a lokaci guda. Ki zo ki ba da sadaka, ki biya a daidaita sahu, ki zo lada, ki miƙa a jihunki, ki sami lada. Saboda haka ku taimaka, abin da kuka bayar kanku kuka yi mawa. Ita sadaka duk sanda kai, kar ka ɗauka wani kai mawa, wallahi kanki kai mawa. Gobe kiyama sai kin ce ina ma wacce ne tafi wannan. Allah ya maku albarka. Malam, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara lafiya. Allah Ubangiji ya yi ma rayuwa albarka, ya kyautata baya. Ilimin da ake bayarwa, muna fata gobe kiyama ya zama an tarar da ladan shi. Allah kaɗai ya san iyaka. Mun gode. Saboda haka masu gabatarwa, sai ku zaɓo 'yan tambayoyi ba masu yawa ba, kuma ku zaɓo muhimmai. Ga malam ina sauraron mu. Wannan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan mai tambaya tana cewa, malam, akwai masu cewa idan mutum yana son Nana Fatima ko baya sallah zai shiga aljanna. Idan mutum yana son Nana Fatima ko baya sallah zai shiga aljanna.
To, kafin na je ga amsa tambayar, akwai abin da Bature ke cewa rider, ma'ana ƙari kan ƙari. Shi wancan hatsabibi da ya ɗauko dakon yaɗa ba ruwanmu da hadisi, ai ni aurena bai ma kan ambaci sunan shi ba. Ƙazami ne ta kowace fuska, ƙazanta ta jahilci, ƙazanta ta munafinci, ƙazanta ta yaron Yahudawa ne bai sani. So bai kalmar makama sunan shi ba ai, amma na ji daɗi da ka fito su ƙarara, saboda lalacewar ta kai kowa ya san lalatacce ne a ɓangaren. Saboda haka bai kai mutum kamshi ba. Malamai suka ce idza nataqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi as-sukut fa in kallamtahu farrajta anhu wa in khallaitahu kamadan yamutu. Idan su garan matsayi taɓargaza ya magana, kar ka tanka mai. Jama'a ta san lalatacce ne, ko baka ce ƙala ba, an san lalacewar shi. Kiristoci yake wa aiki. Idan na karanta muku wasu kalmomi irin su humanism, irin kaza kaza, zama su ya za mu yaƙi addinin musulunci, sai su zaɓo irin waɗannan. To amma alhamdulillah kun ƙara jin sunansu a dalilin social. To tunda ainihin karnuka ne, suna jin tsoron bayani na ilimi, me za su yi? Haushi. Shi kuma kare in yayi haushi, kar ma ka jefe shi da dutse, saboda kama zalunci dutse. Ɗauki dutse ka jefi mangoro, sai ta baka ‘ya'ya. Amma dan ka ba kare ainihin alsharka wannan. Kun fahimci Hausa da kyau ko? Lalatacce ne, fasiki ne, kuma abin da yake yi kafirci ne. Abin da suke faɗa kwata-kwata ba su ma isa a tanka musu ba. Ai abin da muke so su faɗa ɗin kenan, shi kenan yawwa, ashe saƙon yana kaiwa. Saƙon ya kai. Ka kalli duk fuskokin Ahlus Sunna, suke da kamala da cika, kalli fuskokin su. Kaga mutum kamar turmi ya zauna yana haka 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 misali, babu ilimin komai, fankan fayo titi ɗiri.
Titi biri. Saboda haka alhamdulillah, ku sani wani lokaci akan kira wato fartanya fartanya, awartaki awartaki, lauje lauje, masaba masaba. To an faɗa duniya kun ji, ku san lalatacce ne, fasiki ne, tambaɗaɗɗe ne, hargitsatse ne, wance kalalle ne. Ba a aurowa daga gare su, haka ba a aura musu. In ma ka bai makamata ilimin a zuba shi kawai, mai hankali ya riga gane yayi. Wanda shi ne tsokaci na ƙare kan abin da muka yi na shari'a. Sannan waɗannan 'yan mata da malai bayanin yawanci ga kuma wallahi ku kiyaye abu biyar. Ku cire tunanin sai mai kuɗi ya zo. Kuna jina da kyau? Na biyu, ku kiyaye social media wadda take da miyagun abubuwa. Ba a ƙulla soyayya a social media. Kana neman ta da aure, ba daga samaniya ta faɗo ba, 'yar aure ce. Jika gidan iyayenta. Wa'atul buyuta min abwabiha. Na uku, in har Allah ya fito miki da wanda yake son ki, ki zamto mai kamun kai. Wasu 'yan matan suna da kwaɗayi, wallahi za mu yi anko a gida, to da Allah ka tura mu wani abu, to ai kin zo da mutunci. Ai wanda ya zo neman ki da aure, in ya kawo ki ga 100,000, ga dubu, ke ce wallahi ba na buƙata, ba ta kuɗin ka nake ba tukun, ka tafi sannu sannu, Allah ya haɗa mu nan gaba, sai ki ƙara kima. Amma kin zama to mai kwaɗayi, ba ni ba ni, ya baki kin kalmashe kin sa ji gaba kin sake tambaya, sai mutuncin ki ya zube. Sannan na gaba, ku tabbatar da nagartan mutum, kowa ya shi. Sai mun san asalinka da tushenka. Mu ba za mu aura mutum ba mu san waye kai ba. Hatta alaƙarka da masallaci sai mun sani, alaƙarka da malaman suna sai mun sani wallahi. Ya hanyar cinka da shanka. Amma yau kwaɗayi kawai ɗu yu fu, ya zo da gida. Haka nan sai ya faɗa rami. Sannan na gaba, dan girman Allah, iyaye mata da maza, ku nisanci ƙwalama. Ƙwalama, me yake da shi? Tun da yake zuwa taɗi, nawa ya baki? To kun ga waɗannan iyaye masu wannan suna zaluntar 'ya'yansu. Ku kiyaye wannan. Ina fata an gane ko? Da haka ina roƙo Allah ya baku mazaje nagartattu, zaurawanmu da 'yan mata 'ya'yanmu, da Allah ku tsaya ku tsare mutuncinku. Halinki shi zai tallata ki. Ba wani kwaskwas akan titi kin iya cin cingal cakal cakal akan titi misali. Wannan sun da mutunci ne, Allah ya kiyaye tsare. Amma dangane da tambayar da kai, me kace?
Fatima, wai in dai na
Yawwa. Eh, in dai kana son Fatima, ai ba sai kai sallah ba. Ko? To in kana son cin abinci, za ka ƙoshi ba sai ka ci ba. Wani lokaci kana buƙatar amsa a hankali. In dai kana son zare ya shiga allura, ka kalli zaren, ba sai ka sa ba kawai, ka bari ya shiga da kanshi. Ma'ana ka san wannan shirme ne kawai. Masu ƙaryan son Fatima da sunan su Ahlul Bait ne. Kuma wallahu yashhadu innahum lakadibuna. Wannan magana ƙarya ce. Babu alaƙa tsakanin mutum da bawa illa ta'a. Ka bi Allah kawai. Na'am, na Fatima muna son ta, uwa ce gare mu, amma ka so ta yanda annabi ya karantar, ba wannan shirmen ba. Allah ya samu dace. Ci gaba.
Tambaya ta gaba ta ce, malam, akwai masu cewa subhanallah, Shehu shine Allah.
Cewa me?
Shehu shine Allahnsu. Zaka ya lamunce musu ba sai sun yi azumi ba.
A to ai gafata malam, da Allah ku tsaya ku ji. Ita maganar hankali ba a fili take ba? Maganar shirme a fili take. Tunda Shehu ya lamunce maka sallah sai aljanna, to ai kuma ka sha yin ciwo, bai lamunce maka rashin lafiya ba ko? Shehu ya lamunce maka ciwon kai, ya lamunce maka ba za ka sake mura ba, ya lamunce maka za ka hau mota ba ka buƙata ma birki, ka tafi ba birki kawai, ka dinga gudu ɓu fu fu, dan Shehu zai magance maka haɗari. Shehu ya lamunce maka ainihin gobara, Shehu ya lamunce maka ciwon kai, Shehu ya lamunce maka ainihin in kai shuka kawai sai ka ga amfanin gona baja-baja. Shehu ya lamunce. M419 ne, munafukai ne. Duk wanda ya faɗi wannan magana wallahi ya fita daga addinin musulunci. Kuma dama zamani na zuwa za a gaba da fitintunu iri-iri.
Ba fitina kuma irin fitina cikin aƙida. Wal fitnatu ashaddu min al qatl, a wani wuri kuma akbar min al qatl. Wane ne shi? Mutum ne irin ka. Kai ma shehu ne idan ka bi Allah. Amma shehu da wannan sunan halaka ne, fitsara ce, kauce ma hanya ne. La'alla wasu shehunan ma ba su faɗa ba, ƙarya aka yi musu. To in sun faɗa, da su da mabiyan duk halakakku ne. Kuma wallahi za su kasance, wallahi al'azim, kiraren wuta. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Law kana ha'ula'i alihatan ma waraduha wa kullun fiha khalidun. Haka Allah ya faɗa a suratul Anbiya. Yace ku da waɗanda kuke bauta ma duk kiraren wuta ne. Wallahi al'azim, da haka in akwai wani shehi da ake mishi wannan shirin ya yarda da shi da mabiya, Allah ce duk yan wuta ne. Riƙe Annabi Muhammadu ka tsira, ka bi sunnan shi, ka saki kowa, kama Annabi, kai riko da karantarwar shi. Allah ka kare mu. Tafaddal.
Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum warahmatullah. Malam, iyayen mu sun rasu sun bar mu tara, maza da mata. A cikin mu akwai ɗan uwanmu mai ilimin addini sosai, yana karantarwa, har huɗubar Juma'a yana yi. Amma yana da wata ɗabi'a, in aka samu saɓani to sai ya ce mu cire shi a cikin mu, ba shi ba mu. To menene shawara, za mu iya yanke zumunta tsakaninmu da shi?
La, fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fi ardi wa tuqatti'u arhamakum. Cikin sura 47. Allah ce kuna so ku kauce daga hanya, ku yanke zumuntarku, sai Allah ya ce wannan Allah ya la'ance su, ya kurumtar da su, wa ama absarahum. Suratul Muhammad. Ko da ya wannan magana, to ai ba ta shi kuke ba. Sai mu ce da dan kai muke, ba dan kai muke ba. In ka faɗi abin da ya fi wannan muni, Allah ya wuce zuciyarka, maza maza ka tuba, Allah ya yafe maka. Ba za mu ƙi ka ba, dan kai ɗan uwanmu ne. In kai kana so ka yanke, mu ba za mu yanke maka ba. Ina fata kun gane ko? Ku roki Allah ya shiryar da shi. Zautuwa ce irin ta shedan. Inna shaytana yanzaghu bainakum. Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 35 aya ta 6. Yace inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yaɗu hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Makiyin ku ne. Na haka wannan bawan Allah bai kyauta ba, amma ina zuwa. La'alla ba kyauta mishi ba ne. La'alla ba ku mai da'a ba. Har kullum ka ba mutum uzuri mana. Na biyu, shawara ta, ku kira manya a unguwar. Ku ce da Allah akramaka Allah, muna son a zauna mu da yayanmu. Gashi malami ne. Abin mamaki ne faɗi irin wannan magana. La'alla kuma muna lamai ne, ku ji ta bakin shi. Kila ya ce to ai kun min kaza da kaza. Sai malamai su ce a to haka din ya kai ka faɗi wannan magana? Ai bai kai ba ai. Kuma kana malami? Abin da ba tsammani da gare ka a ce ka yi shi? Wannan magana ta jahili ce. Ina nufin cewa daga cikin shawarar kenan. Idan ku ne kuma kuka fahimci ba daidai ba kwa so ma wani ya sani, to ku yi zama na dakar ɗaka shi tankaɗen tsakar gida. Ku tattauna magana mai kyau. Allah kuma ya kawo mana mafita ya kare mu. In ya yanke ku, kar ku yanke shi, dan ba dan shi kuke ba, kamar da na faɗa. Wallahu a'lam.
Wannan ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, yana daga cikin sunna mutum ya sallar asuba ya zauna a gurin yana ambaton Allah sai rana ta fito ya sallah raka'a biyu?
Sosai kuwa. Ai wannan muhimmin lamari ne. Ya tabbata cikin ruwaya cewa duk wanda ya sallah ya zauna a majalisa yana ambaton Allah, a wata ruwaya an rubuta masa umra, wata ruwaya hajji. Wata rana a Khartoum a Sudan na ga wani abin da ya ban sha'awa. Ko wani masallaci, masallacin Hajj, kila ka san shi nan headquarter Africa TV. To da muka je sai na lura wani abu ɗaya. Wallahi malam, za su zauna an yi sallah asubahi, a iya kallo na daga ɗan shekara 40, 50, 60 ne. Idan suka yi sallar asubahi ba mai tashi, sai su yi kuri suna da'ira. Suna kamar me ake cewa ne, misali musaffa tsaka na Qur'ani. Kun gane? Rana na hudowa sai a ce rana ta hudo, eh, sai su rufe Qur'ani. Su yi sallar nafila raka'a biyu, gobe haka za su yi har na bar gari. Ce to waɗannan sun gano sirri. Ke ma ke haka. Musamman a Ramadan ɗin nan. Na ce karatun Qur'ani. Kar ki wasa da tarawih, sallar asham. Da safe in kika samu yi tilawa Qur'ani. Ki zauna a wurin rana ta huɗu. Abu ne mai matuƙar lada ƙwarai, kuma dama in ka same ta ka dama, kar ta dame ka damu.
Kuma damar kenan Allah ta'ala ya ba. Allah ka samu dace. Faddal.
Wannan ta ce, assalamu alaikum warahmatullah. Malam, mijina ne baya yin sallah, har sallar idi ma baya zuwa. Na yi iya bakin ƙoƙari na, amma wallahi baya yi. Malam, a bani shawara.
To an kika ce har sallar idi, wannan a ilimin balaga ai akwai aksiya ai. An yi ce har kaza, to ya fi wannan muhimmanci ne, ko ba haka ba? In kika ce sallah baya yi, abin da za mu ɗauka sallar da khams salawat. Har sallar idi, eh, ma'ana manufarta wanda yake popular, kowa na fitowa baya misali. Ko ma menene ne, wanda baya sallah ba musulmi ne. Bambancin mu da su sallah, man tarakaha faqad kafar, ka annabi ya faɗa. Tare da malamai sun samu bambancin fahimta. Mushkilar ita ce, in za a yi aure ana son abu tara, ki fi namiji abu uku, shi kuma ya fi ki abu uku, ku haɗu kan abu uku. Kuna son ku ji su? Ba lokaci. Ina zuwa. Mu ɗauko ukun ƙarshe kawai. Ku haɗu akan addini ɗaya. Yawwa. Na biyu, ku haɗu akan son tarbiyya. Akwai tarbiyya sama da sallah? To tun farko ba a yi bincike ba. An yi kitso ne da kwarkwata. Ba ma kwarkwata ba, har da ƙazunzumi aka yi kitso ɗin. To shi ne mushkila ɗin. Ƙyale-ƙyale yake jawo wannan mushkila ɗin. Ko ka ga mace nunan rana, ka ɗauka ta haɗu addini, ashe ba haka ba ne. Allah ya kyashe mu da nunan rana, kuma Allah ya kyashe mu da mazajen ƙarya 'yan ƙwambo. To sai a je a yi aure a zo ana wallahi tallahi. Dan haka wani ya taɓa tambaya ta, mai tambaya irin wannan. Ya ce, aka maka Allah, matata, ya faɗi inda ta fito, ba a Najeriya ba ne. Ya ce, malam, ranar na ce tashi kai sallah. Sai ta ce, kai ni wallahi ni gaji da sallah, ni gaji. Na ce, kai ma ka ce na gaji da auren mana. Ba dai gajiya ba ne? O kin gaji? Ka ce ni ma na gaji da auren. Kaga, ina baki shawara a mataki uku. Farko, ku zauna ke da shi. Mata da miji sirri. Wani me yasa kake faruwa don girman Allah? Ki mararece mai, ki yi kuka, menene laifin? Yanda ba za ki so ki shiga wuta ba, ba za ki so shi ba. Saboda mijinki ne, mahaifin 'ya'yanki ne in kuna da 'ya'ya. Ki tausaya mai mana. Sheɗan ne ya rinjaye shi, sai ki sauko harshe mai taushi, wani me yasa kake haka? Ya abin ƙaunata, ya kaza kaza, magana mai daɗi, ya fara zuciyata, ya zuma mai zaƙi nawa. Menene laifin? Laifi ne? Wallahi in kika yi wannan zaki zabarin ƙwaƙwalwar shi. Haka ko kai ne matarka, duk lokacin da kai mata magana mai kyau shikenan. Wa qulna husna. Kin yi duk wannan ya gagara ko? To sai ki the next level. Ina malaman da yake jin maganar su? Misalin ina jin maganar malam, sai ki kira Malam Abdallah, kar makalla, dan Allah ka shigo cikin lamarin nan. Kaji, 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 kaji. In ta kama ya ce to, ni haka nake yi, kawai ce kina complain, zo ki same ni a office ɗina. Wasu mutanen da suka zo, wasu sai su tsorata, ita wallahi mun tuba kafin su zo. Ka tuba, to dama abin da muke so kenan. Allah ka sa mu tuba gaba. In ya ƙi, wallahi sai a raba auren. A ƙwarai da gaske. Ai kakkare in ya ƙi jin magani kuma ka mishi wuta. Ai ƙwarai. In ya ƙi, na gaya muku matakai guda biyu ko, in ya ƙi ce ba za a yi sallah ba, to an zama da kafiri. Ba zai yiwu ba, sai a raba auren. Wataƙila kuma da an amince nagartacce ne, ashe daga baya fanɗararre ne. Allah ya raba ku da irin wannan.
Na wannan ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mutum ne yake aiki a garin da babu musulmi, yana son ya ba da sadaka, zai iya baiwa wanda ba musulmi ba?
Ita sadaka in dai kina magana zakka ce, to ai Allah ya faɗa a sura ta 9 aya ta 60. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amina wal mu'allafati qulubuhum. To me mu'allafi ne? Wanda za a bashi dan a zaunar da shi a musulunci. Kaddara irin wannan sadakar ne. Qur'ani ya ce a bashi. Kuma kika kalli ayar da kyau, ta ce li mataki huɗu, fi a mataki uku, fi ba za a danka mutum ba, wa fi kaza kaza kaza. Saboda haka in wannan sadaka wannan mutumin ya cancanci a bashi dan a zaunar da shi a musulunci, zaki bashi. Idan ba sadaka ce gama gari, muna da tartibul aulawiyat a shari'a. Wanda zaki bashi ba musulmi gaba ɗaya. In kika ba wanda yake kafiri ya je sha giya ko misali, Ya je buɗe gidan rawa misali, ya yi sabon Allah misali, kuma ya ce wala ta'awanu alal udwan wattaqullah a cikin Al-Ma'ida aya ta 2. Dan haka ne shawara ta, sai kin kura malejin binciken ina waɗanda suka cancanta naki to. Kin gane? Idan kika rasa, to sai ki bashi, amma ki raka da wa'azi. Ni musulma ce, ina da compassion, tausayi, musulunci ya san tausayi. Na baka wannan saboda tausaya maka, saboda addini na. In dai ba in kin bashi zai je ya saka harkar coci ba ne ko ya sha giya. A kin fahimci yana cikin buƙata, yana da 'ya'ya matalauta, an kore su gidan haya, ki taimaka mai saboda 'yan adamtaka kawai. Ko fahimci bayani na da kyau? Amma ki bashi a taimake shi kan sabo haza la yajuz. In akwai musulmi da yafi cancanta, ki ba musulmi, shi yafi alkhairi ba Allah ya samu gani. Fadl.
To, sai tambaya ta gaba ta ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, aske gashin jaririya ko jariri wajibi ne ko sunna? Sannan mace ma za a aske mata kai ko ko sai iya jaririya mace?
Wannan mas'ala, jazakallah khair, a cikin Tuhfatul Mawdud bi Ahkam na Ibn al-Qayyim ya koro bayanai masu gamsarwa dangane da haka. Amma abin da mu muka tafi akai da fata kuma shine insha Allah ta'ala, jaririya idan aka haife ta gashin kanta ba za a aske ba. Wannan shine arrajih a wurin, domin hadisin ya ambaci ghulam ne, da ya ce waladu. Waladu lafazi ne mushtarak. In ka ce alwalad, ya mace na ciki, namiji na ciki, saboda faɗin Allah a cikin aya 11 a sura ta 4, yusikum Allahu fi auladikum. Auladi ya ce, to ba sai maza kaɗai ba, alwalad. Amma tun da ya ce wato a aske gashin gulam da wannan lafazi, muna da karina lafziya ɗa namiji ne kawai. Na matsala ce khilafi, wasu na cewa a aske na yarinya saboda kazanta ne. Ya akhi karim, lafazin bai faɗa haka ba. Ɗaya kenan. Na biyu, shi gashin kai na ƴa mace asali ado ne gare ta. Aw man yunashsha'u fil hilyati ya wanda aka yi ta cikin ado. Yanzu misali barin tambaye ku, sai ga wata yarinya mace, Allah ya kiyaye, ta yi kwalkwabo kanta suɗif suɗif, za ta ganu? Allah ba za ta ganu ba. Amma in namiji ya yi kwalkwabo ga hasken wata a kan shi, ya da ɗaya ne shi, ai namiji ne misali. Nuna muku ashe gashin kan ya mace ado ne gare ta. Bisa wannan bayani, tare da khilafa ce cikin mabuta ilimi, kana iya ɗauka wanda kake buƙata, amma ya mafi rinjaye gare mu ba za a saka kan ya mace ba. Mu ba mu askewa saboda wannan dalili, dan lafazin hadisin bai ambaci ya mace ba, kuma dilalatul lafz na da ma'ana a cikin usul shari'a. Su kenan.
Sai masu buƙatar addu'o'i.
To kafin addu'o'i, an zo an gaya min cewa malam ka bayan ka ja sallah a Sahaba Juma'a, kuma ka je ka buɗe wani masallaci ka ja Juma'a, yaya kenan? Akwai bayani? Ya, akwai bayani, akwai bayani. Tunda masallaci aka buɗe sabo, kuma ni ne jagoran kula da masallacin da sauransu, to sai na dakatar da sallar Juma'a sabo, wani ya ja sallah, bari in je buɗe. Kuma na riga na yi sallah, na kuma ce da su kar ku ja ta da sallah sai na zo tukun har zuwa 1:30. To ai biyu kai, na ce ƙwarai biyu ne. Tambayar kenan, shin sallah biyu a lokaci guda laifi ne? Ku je cikin hadisi tabbatacce, a sahabin ya kwanta min, Mu'az bin Jabal. Jamil. Mu'az bin Jabal unguwashi na awali ne, ka gane? Ya je ya yi sallar lisha tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mutanen unguwashi suna jiran shi ya zo. Kuna ji na? Ya yi sallar lisha a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sake zuwa ya ja wannan lishar, ya ja su sallah. An yi sallah nawa kenan? Kin aka tambaye ki wacce kike so Allah ya rubuta mishi? Ko shakka babu. To wannan misalin ne ba mu da shi a yanzu. Da na sahaba da na sahaba duk ɗaya ne, amma dai dalili na ya yi sallah biyu, ɗaya ɗin farilla, ɗaya ɗin kuma nafila. Haka ni ma ne, ɗaya nafila ce, ɗaya farilla. Nan kuma za mu sake samun wata matsala ta fikihu. Ashe ya halatta kenan mai farilla ya mai nafila? Ya halatta?
Kwarai, ga dalili. Ya halatta idan ban yi magariba ba in bi masu lisha? Ya za ku yi to? Ya za ku yi? Wannan misali ne. In sake tambayar ku, ni ma ina tambayar ku. Kun dai ji amsa tambayar ku ko? Na ja sallar ne wancan nafila, wancan kuma farilla. Idan misali kina tafiya ke da mijinki, za ku tafi Kaduna, za ku tafi Ibadan, kaza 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 kaza, ko bar Kano. Sai kuka je misali Zaria. Daga Kano zuwa Ibadan ko Kaduna ƙasar ce ko cika sallah? Madalla, sai kuka tadda mutane suna cika sallah, sai kuka bi su. Ku cika sallah? Ko ya za ku yi? Ku cika sallah? Ku cika sallah? Sai wasu suka ce a ku ji fatawar tasu, ina son fito muku da bani a taƙaice. Wasu suka ce abin da za ku yi kawai ku bi su, in sun yi raka'a biyu ku sallame ku tafi. Shikenan ko? To wallahi kun sallami sallar ku. Kun sallami sallah ba ta yi ba, sallah ta ɓaci. Ya za ki riga liman sallama? Amma wannan mutanen tana ta yawo fatawar khata. Ai kawai da sun yi raka'a biyu ku sallame ku tafi. Akwai wannan faɗa ma kuskure ce. Na faɗa ne don ku sani, in kuna ku gyara. Ɗaya kenan. Na biyu, fatawa ta biyu suka ce a abin da za a yi kawai, kuna ji na kuwa? Ka tsaya in sun yi raka'a biyu sai ka shigo. To dama dama wannan shi ma kuskure ne. Biyu kenan. Na uku, sai fatawar ke cewa a'a, in suka yi raka'a biyu su miƙe, karku ta karku miƙe, ku zo na ku yi ta addu'a, ku yi ta tahiyya. To hikimar sauƙi da aka ba ku ta rushe kuma kenan. Ita ma wannan fatawar ba ta da ƙarfi. Fatawa ta ƙarshe wanda la khamisata ko la khamisa laha shine ne ɗayan biyu: su ba mijinki dama ya ja sallah tunda sun san malam ne, kullun ala sunnatihi, sai mijinki yayi raka'a biyu, su kuma su cike sallarsu, ki tashi ku fita baki alaikum. Kuna ji na kuwa? Ko kuma in kun bi su dole sai kun cika sallah. Mafitar kenan. Allah ya sa an gane. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai masu.